أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب تبصرة لأولي القلوب والألباب. القائل جل وعلا: إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. وأودعه من فنون العلوم والحكم الأدب الأجاب, وجعله أجل الكتب قدرا وأغرزها علما وأعذبها نذبا وأبلغها في الكتاب. قرآنا عربيا غير ذي عوج ولا مخلوق، لا شبهة فيه ولا ارتياب. وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الأرباب، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الأرباب، إله الأولين والآخرين، الذي عانى لقيوميته الوجوه وخضعت لأزمته الرقاب، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الأليم الحكيم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث من أكرم الشعوب وأشرف الشعاب إلى خير أمة بأفضل كتاب الأنجاب، الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاء بيغ وتر رمضان، hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1439, yayin da daidai da 28 ga watan biyar shekara 2018, a wannan masallaci Masjidil Imam al-Bukhari, a wannan layi na Shehu Abdullahi Fodi Road, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan waje da aka fi saninsa da ƙarƙashin gadar Alu a cikin wannan gari na Sakkwata, birnin Shehu. Allah ka ji kan Shehu, Allah ka yi masa rahama. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, mun tsaya a aya ta 81, za mu tashi aya ta 82. Kafin nan akwai tambaya da muke so mu amsa guda biyu a gurguje. Wannan yana maganan ne, ya halarta mutum ya yi amfani da wani sanadari ya rina gashinsa ya koma fari, wato ba lalle ba? To a mafi alheri shine mutum ya yi ƙoƙari ya tsaya inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tsayar da shi. Duk wani abu da za a amfani da shi a rina gashi, in dai ba lalle ba ne, to mafi alheri shine mutum ya haƙura. Wa khairu hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma kai in ba bala'i ba da jama kanka musifa, kana zaune lafiya ka je ka rina kanka ya dawo fari, shi ma wanda ka ganin farin tsautsayi ne, ko kuwa? Duk wanda ka ga farin gashi ya fara fita, to tsautsayi ne. Shi yasa malamai suka ce idan mutum bai da shekaru da yawa farin gashi ya fara fito masa da wuri, to ana sanar da shi ne ya shiri, akwai wani alheri da zai same shi nan gaba. Me yasa Allah subhanahu wata'ala ƙarƙashin awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akumun nadhir, Abdullahi dan Abbas ya fassara an-nadhiru da ash-shaybu, furfura. Shi yasa wani malam mai zuhuri yake cewa kafaka mashibu ra'sika min nadhir yughalibu launuhu launas sawadi. Ai furfurar gashin kanka ya ishe ka wa'azi. Saboda haka da kaga farin gashi ya fara fito ma, to sai kai shiri cewa wata tafiya ce take ƙara ƙaratuwa, shine dama. To kaga Allah na tuba, astaghfirullah, kana zaune kai ka je ka janyo ma kanka matsala. To wannan kenan. Wannan kuma tana maganan ne cewa mace ce take jinin al'ada, amma tana da tabbacin jinin zai ɗauke kafin bullowar alfijir, ya halatta za ta iya yin sauro? Eh, ba komai, sai dai kawai in daga baya jinin ya dawo ne sannan hukuncin sai ya canza.
Tunda shi yin sahur ko da shi ko ba shi za a iya yin abinci, bai da alaka da abin da ake gina yin hukunci azumi ya yi ko bai yi ba. Shi jinin dama shine abin da ake gina hukunci akan shi cewa azumi yayi ko azumi bai ba. Wallahu a'la wa a'lam. Wani dan uwa ya rubuto da larabci, ya haƙuri, shi ma sai gobe za mu karanta. Allah ya sa mu dace. Akar makallahu, bismillah. Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به، ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم، ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Kafin mu fassara ayar, ana sanar da mutane cewa wannan karatu ana sawa a Bisham FM da safi ƙarfe 6 zuwa 7. Kun san jiya an dan samu mushkila, mai iko ya tashi ikonsa, sai ya zamanto da dama daga cikin mutane ba su samu halartar karatu ba, amma kuma tare da haka mutane an yi ƙoƙari yadda aka iya fitowa a wannan lokacin. Saboda haka insha Allah ana sanar da mutane cewa ana sa wannan karatu a Bisham FM da safe ƙarfe 6 zuwa ainihin wato 7. Allah madaukakin sarki ya ce wa idza ja'ahum amrun, idan su mutane wani al'amari ya zo musu min al'amni na aminci aw al-khawfi ko tsoro, aza'u bi sai su yada wannan abu. Walau radduhu, da a ce mutane suna mayar da al'amari ilar rasuli zuwa ga Annabi Muhammad wa ila ulil amri minhum ko zuwa ga shugabanni daga cikin su, to la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, da waɗanda suke tsamo hukuncin abu su faɗi matsayinsa da sun sanar da su wannan matsayin abin. Walaula fadlullahi alaikum, ba dan falala Allah dai akan ku ba, wa rahmatuhu, sannan da tausayinsa da jin kansa, lattaba'tumush shaytana, da sai kun bi shaytan gabaki ɗayan ku, illa qalila, in ba ɗan kaɗan daga cikin ku ba. Allah ka tsare mu da bin shaytan. Allah madaukakin sarki ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amn, alwawu din wasu suka ce harfu atfin ne akan abin da ya gabata a baya, wasu suka ce a'a, yanzu sabon zance ne za a fara. Da haka dai zamanto alwawu harfu isti'nafin ne mabnin ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. Idza kuma zai zamanto zarfun ne lima yustaqbalu min az-zamani, sannan mutadamminu ma'ana ash-sharti, ya ƙunshi ma'anar sharadi, sannan ghairu jazim mabniun ala sukuni ko mabniun ala sukuni fi mahalli nasbin wa huwa mudafun. Jaa fi'lun madin mabniun ala al-fathi, wato mabniun ala al-fathi hu shine damirun ne lil ghaibuna mabniun ala ad-damm wal mim alamat al-jam'i fi mahalli nasb maf'ulun bihi muqaddam, amrun shine fa'ilun mu'akhkhar. To min al-amni, min harfu jarrin ne, al-amn ismu majrur ne bil min wa alamatu jarrihi al-kasra al-zahira ala akhiri, aw sai zama harfu atfin ne al-khawfi wa huwa ma'tufun akan jumlar da ta gabata a baya. To sannan jumla ja'ahum min al-amri ko ja'ahum amrun ita ce fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. Sannan min al-amni aw al-khawfi, wannan tunda amrun na kira ne, sannan ga min al-amni aw al-khawfi, to wannan jumla din wato ita ce fi mahallin nasbin, wato wannan jumla din wa shubhu jumla al-jar wal majrur fi mahalli raf'in na'at na amru. Domin ka'idar da suke cewa shine al-jumalu ba'da an-nakiratu sifat wa ba'da al-ma'arif ahwal. Tunda amrun nakira ne, to dukkan jumlar da za ta a tsaye a bayan shi to sifa ne. Amma da an ci wa idza ja'ahumul amru, al'amru ya tsayo ma'arifa ne, to jumlar da za ta tsayo a bayan shi ainihin wato hal ne. To wannan shine Ibn al-Jawzi ya kawo a cikin Zadul Masir fi ilm at-tafsir.
Dalilai guda biyu da malamai suka ce wannan ayat ta sauka saboda shi. Na farko shine annan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lamma atazala nisa'ahu, yayin da annabi ya nisanci matansa, dakala Umar al-masjid, sai Umar ya shiga masallaci, fa sami'a an-nasu yaquluna, sai ji mutane na cewa tallaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nisa'ahu, annabi ya saki matansa. Wa dakala ala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa sa'alahu, sai ya shiga wajen annabi ya tambaye shi ya ce atallaqta nisa'aka? Labari yana yaɗuwa a gari cewa ka saki matanka, da gaske ne ka saki matanka? Qala, sai annabi ya ce masa la, a'a, wannan labarin da ake yadawa ba haka ba ne. Fa kharaja fanada, sai Umar ya fito sai ya kira, sai ya ce ala inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yutalliq nisa'ahu, ya ce ku saurara, annabi bai saki matansa ba. Wasu malamai suka ce daga nan ne Allah sai ya saukar da wannan ayar. Sai ya ce fa kana huwa allazi istanbata al'amra, da haka Sayyidina Umar shi ya yi istinbadi wannan al'amarin, wanda wannan hadisin ya zo a cikin Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas. Sannan magana ta biyu ita ce kana idza ba'asa sariyatan, idan annabi ya aiki wata ƙaramar runduna min saraya, daga cikin ƙananan rundunoni, tunda mun san cewa dukkan rundunar da annabi ya aika bai je ba bai cikin ta, wannan rundunar ita ake ce mata saraya. Fagalabat aw ghulibat, idan rundunar ta yi nasara ko aka yi nasara a kanta, ta haddasu bidhalika, maimakon mutane su yi haƙuri su jira a fara dawowa a sanar da annabi ga abin da ya faru, to sai su tattauna wa abshuhu, sai su yada shi. Walam yasbiru hatta yakuna annabi sallallahu alaihi wa hatta yakuna annabi huwa almuhaddithu bihi. Mutane ba sa yin haƙuri har sai an zo an faɗawa annabi, ya zamanto abin da aka samu na nasara ko matsala a fara jin labarin sa a wajen manzon Allah. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan ayar ta ainihin wato sauka. Malamai sun yadda cewa za a iya samun abubuwa su tattaru, amma Allah subhanahu wata'ala sai saukar da aya, sai yi maganin matsaloli da suka faffaru lokaci ba lokaci ainihin wato ɗaya ma. Saboda haka zai iya ɗaukar wannan, sannan zai iya ɗaukar ainihin wato wancan na ainihin wato biyun. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi aza'u bi. Idan wani abu ya zuwa mutane na tsoro ko aminci, sai su ɗauki wannan abin sai su ainihin wato yaɗa shi. Al-iza'atu kuma shine izharu shay'i, bayyana abu, wa ifsha'uhu, da kuma yaɗa shi. Yuqalu, akan ce za a yazi wa aza'a wa yata'adda bi nafsihi wa bil ba, yakan yi ta'addanci, shine a ce bihi ko a ce aza'ahu, babu ainihin wato ba'un din. Shi yasa malamai suka ce nan wajen aza'u bihi, inda yayi ta'addanci da wannan bihi din, to da ma'anan aza'u bihi shine tahaddasu bihi. Idan ko aza'u bihi ne, to ba'un din sai ya zamanto za'ida ce, wato an kawo ta ne za'ida ce dan ƙari akan ƙarfafa abin da suke na yaɗawa, sai zama aza'u bihi aza'uhu kawai, suna yada wannan ainihin wato abin da yake faruwa. Da haka sukan ce fa yakunu idza za a ko idza zaka aza'a fi ma'ana al-fi'l al-mujarrad. Qala Abu al-Aswad, ya ce aza'u bihi fi an-nas hatta ka'annahu bi alya'i narin uqidat bi thuqubi. Da haka Ibnu Qutayba ya faɗi cewa aza'u bihi ma'anarsa shine asha'u, sai su yada ainihin wato wannan abu. Wannan shine. Da haka ya tabbata a cikin littafin Al-Munir, At-Tafsir Al-Munir fil Aqidati wash-Shari'a wal Manhaj, ya kawo cewa wannan wa hadha inkarun ala man yubadiru ila al-umuri qabla tahaqquqiha. Wannan inkari ne ga mutumin da ya ji abu kawai sai ɗauki abu sai dai ya da kafin ya tabbatar da abu. Ba a yin haka. Fa yukhbiru biha, ya ba da labari da ita, ya yada ta, abin da ya ji ya ɗauka yake ba da labari, ta yi abin haka yake.
Ta yi abin ba haka yake ba, duka zai iya faruwa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya kawo wannan ka'idar. To yanzu babu lokacin da yake da buƙatar idan abu ya zuwa mutane na tsoro ko aminci, kafin a ɗauki mataki a bincika kamar yanzu, saboda da an yi kuskure abin sai ya gabayu zuwa ga zubar jinin mutane. Shi yasa Imam al-Bukhari ya buɗe babi, babin nahyi an al-hadith bi kulli ma sami'a, babin da ke magana haramun ne ka ji duk abin da ka ji ka ba da labari akan shi. Ya kawo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: kafa bil mar'i isman ko kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum zunubi a wajen Allah ya je ba da labari duk abin da ya ce. Sannan al-Imam Abu Dawuda ya kawo, ya buɗe babun fi tashdid fil kadhibi, babun da ke magana akan abin da ya shafi tsanantawa a wajen abin da ya shafi ƙarya. Ya kawo hadisi shi ma daga Abu Huraira cewa annabi ya ce: kafa bil mar'i isman an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum ya zamanto akwai zunubi ya ba da labari ga duk abin da ya ainihin wato ji. Wannan yana ciki. Sannan al'ibana al-kubra ta Ibn Battah ya kawo babu tarkus su'ali amma la yanbaghi wal bahthi wan nafil amma la yadurru jahluhu wat tahdith min qaumin yata'aqqamuna fil masail. Wannan abin ya yawa, ya kamata ku rage shin ba ka ba zai bata rikodin ɗin nan. Ba wannan ba ne, daga ciki ne suka kara shi, ina ganin yaso yawa. Ya kawo daga Mugiratu bin Shuba ya ce naha annabi yayi hani an qila wa qala wa kasaratu su'ali, an ce ka ce, an ce an ce, kamar yadda yanzu an ce an ce yawa ko, musamman yanzu yadda Allah ya kawo mu zamanin duniya tana dunkule gida ɗaya. Yanzu nan sai a abu America wanda ke Sakkwato yanzu yanzu nan sai san me yake faruwa. Shine sai ga mutane sai su ga labari a Facebook da WhatsApp da Twitter. Ita ma ta zama wani annabi da yanzu wa matan tiku anil hawa in huwa illa wahayyuha. Kana wa mutum magana yana ce maka a Facebook bai gani ba. Facebook ya koma yadda ka san wani Bukhari da Muslim da Qur'ani. Eh, to musamman ɗaliban da suke da alaka da ilimin hadisi sai sun ji tsoron Allah. Asalin duk labari in ka karanta shi ƙarya ne, sai ka samu dalilin da zai tabbatar da shi. Sannan za a iya kawo maka labari, ba laifi ba ne, amma kamala in an kawo maka labari shine zama kana bincike kafin ka ɗauki mataki a kai. Shi yasa za mu ga Annabi Sulaimanu da alhuda-huda ya zo masa da labari, sai da ya gama ba shi labari sai ya ce masa: sananzu a sadaqata am kunta min al-kadhib. Wannan labarin za mu bincika, za mu gani gaskiya ka faɗa ko ƙarya kai. Idhab bi kitabi hadha fa alqi ilaihim thumma tawalla anhum fanzur madha yarji'u. Amma mu yanzu mutum Allah Allah yake ji labari, wani ko dan a ce a wajen shi aka fara jin labari a gari, to zaka ga yanzu nan labari zai ainihin wato yaɗu. Allah madaukakin sarki ya tsare mu da irin wannan. Ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud ya kawo babu qaulin rajul za'amu, daga Abi Qilaba yake cewa qala Abu Mas'ud li Abi Abdullah aw qala Abu Abdullah li Abi Mas'ud, ya ce sami'tu Rasulullahi yaqulu fi za'amu, qala ya ce sami'tu Rasulullahi yaqulu bi samatiyatir rajul za'amu. Tar da abun hawan mutum ya zamanto shine za'amu. Ya'ani yanbaghi alla yuktara ar-rajulu fi kalamihi za'ama fulanun wa fulanun kaita. Yace kada ya kamata kada mutum ya zamanto ya yawaita a magana shi da ya zauna kai wane ya ce, wane ma ya ce, wane ma ya ce. A'a, kada mutum ya yawaita yin ainihin wato haka. To dan haka nan da Allah ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bi, a wancan lokacin idan labari ya zo na aminci ko na fargaba, kawai sai a ɗauki abu sai a yada, inji Allah subhanahu wata'ala. Da haka Allah sai ya ce walau radduhu ila rasuli, da sun mayar da abin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan matsala ta taso.
To da sun samu mafita akan yadda ainihin wato al'amari yake. Don haka kowane irin abu idan ya riga ya taso, akwai ulil amri na abin da ya kamata a mayar da abu zuwa ga masu shi idan ana so a zauna lafiya. Wannan ita ce ƙa'ida kuma ta ainihin wato shari'a. Mu al'umman musulmi da muke da ƙa'ida ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan fasiki ya zo da labari a bincika, to mu ne kuma muke da matsala wajen bincike akan abu kafin ɗaukar mataki. Kuma wannan yana haifar da matsaloli galibi, sai matsala ta faru sannan sai a dawo ana tunanin ya kamata yi. Bari ba ku misali, wata matsala ta taɓa faruwa a Kaduna. Wani ba musulmi ba ne, arne ne, ya tafi ya je can Jerusalem, Isra'ila, tunda kun san sun ga musulmi na zuwa aikin haji, su ma sai suka ƙirƙiri aikin haji ta bida'a wanda kowa addinin Kirista ba ta, sai suka fara zuwa. Shi yasa in ka dawo in an ce maka Alhaji, shi ma sai a ce masa jefi jefi ne ko jefe ne ma jefi. Shikenan da ya je ya dawo sai ya zo da wata ya ƙaramar sarƙa wacce yake ratayawa a wuyan shi, ya yi sawa, ya yi sawa, ya gama sawa. Ranar nan sai ya ɗauki sarƙar sai ya ba arniya ‘yan uwan shi. Shi kuma arniyar da aka bata sai ta tafi gurin mai walda, sai ta ce da Allah tana so mai walda ya buɗe mata abin, ita kuma tana so sai ta ga me a ciki. Mai waldan yana sa wuta yana buɗewa, to musulmi ne, sai ga ashirin ɗan ƙaramin ƙur'anin nan ne izo 60 aka sa a ciki. Shikenan sai ya kabbara sai ce jininta ya halatta. Wallahi ya ce kawai jininta ya halatta. Aba malam, aka fara turka-turka. To duk mutanen gari ne aka taru, sai aka ce to yanzu abin da za a yi, amma ajiye ajiye a tambayo malam wani, shi ya yi fatawa akan wannan matsala. Da aka tafi wajen shi, ana zuwa aka same shi, wai kafin ya yi fatawa fa sai ya ce ba zai yi fatawa ba sai an taho mai da kanta, ina kanta ta kunne ta kafin ya fatawa. To don Allah in an taho da kanta bayan faɗin fatawa da zai. Ana zuwa aka tambaye shi, alga ta malam ga abin da ya faru, sai ya ce a ina kan nace yake? Aka ce kamar ya ce ai kamata ya sai kun zo min da kanta tukunna kafin in yi fatawa. To kaga yadda mutane suke ɗaukar hukunci ainihin wato a hannunsu. Akwai wani asibiti a unguwarmu, na taɓa dawowa wata rana daga wani waje, kawai sai na ga unguwarmu ban san me ya faru ba, an cika unguwar ba ma hanya, in mutum ya taho sai dai zagaya ya bi wani layi. Sai na tambaya na ce wai me yake faruwa ne a unguwar nan? Sai aka ce min wai namiji na haihu a asibitin nan. Na ce kamar ya namiji ya haihu? Na shiga cikin gida na samu mata suna takaridi hadda ta haƙiƙi. Wai dama an faɗa musu alamar duniya ta zo ƙarshe, maza za su dinga haihuwa. A na ce to wannan ne matsala gaskiya ne, ba abu ba ne da ya kamata hankali ya kama, ya kamata a dai bincika ne. Aka ce kai ba dama a faɗi magana sai ka ƙaryata mutane, to ka je kai binciken. Na ce an Allah ya da a bari sai kowa ya watsi, mu za mu je bincika. Mutane ba islamiyya guda za ka ga an tashi ka ga mata zuga guda wai sun taho asibiti kallon namiji a yau. Tun da zamani ne na waya, yanzu nan wani ya buga mu wannan har da yan jaridu fa da manyan manyan kyamarori, wayan zo ɗaukar rahoto ya namiji haihuwa asibiti. Sai da aka gama taro aka watsi, sai muka je muna binciken wai menene hakikanin abin da ya faru. Ashe matsalar da ta faru, wani mutum ne ba shi da lafiya, da bai da lafiya akwai ƴar uwar shi ta zo gaida shi, shi yana kwance akan gado. Bayan da suka gaisa suka yi fira suka yi waye, to za ta sai wani abu a ƙasa, sai ta kwance yaronta sai ta ajiye kusa da shi, sai ta sako ƙasa.
Su kuma wasu mutum biyu sun zo gaida wani, za su fita sai suka ga yaro na wutsul kusa da shi, ko ba su ga uwar shi ba. Kawai suna sakkowa ƙasa sai suka ce wallahi yanzu suka ga wani mutum ya yau. To shikenan fa in faɗa maha, daga wannan abin ne fa sai labari ya dinga yaɗo a na ƙasa. Wannan ya faɗa ci ai yanzu nan a ciki wani yana nan ya shikenan. Daga wannan ga dai labari ya zama mashuhuri a gari ko mutawatiri, amma kuma fa labarin yana da matsala. Da haka ko kana jin haushin mutum, in labari ya zo cewa wani yayi kaza, natsuwa kake. Shi yasa ne yanzu kaga duk labarin da zan gani a Facebook an kowa ne ya mutu ko an yi kaza ko an yi kaza, kai karanta shi nake yin wuce, domin asalin labarin ƙarya ne, sai ka samu dalilin da zai tabbatar da shi. Kuma wayannan social media din haka ya kamata in kana musulmi ka dinga ta'amuli da su, musamman abin da yake da alaka da zubar da mutuncin wani musulmi. Da ka karanta shi to ka wuce, ka ɗauka cewa wannan labarin da ka karanta ba dalili akan shi, sai an samu dalilin da ya tabbatar da shi. Kuma duk wanda ke bibiyar wa'annan ya san cewa an sha faɗar abu, daga baya gashi abin ya watsu, kuma abin ya zo ya tabbata cewa abin ba haka yake ba. To wannan shi yasa to amrun min al-amni, al'amari na zaman lafiya, Awal khawfi ko tsoro da Allah subhanahu wata'ala ya ce, to sai mutane sai su ɗauki abin sai su ainihin wato yada. Allah ya ce walau radduhu ila rasuli, in abu ya taso da mutane za su mayar da abu zuwa ga Annabi Muhammad, hatta ya kuna huwa al-mukhbiru bihi, har ya zamanto annabi shi zai ba da labari, wa ila ulil amri minhum, zuwa ga shugabanni daga cikin su. Malamai suka yi maganganu guda huɗu, suka ce ulil amri annahum mislu Abi Bakr wa Umar wa Usman wa Ali. Wannan magana ce ta Abdullahi dan Abbas. Akwai wanda suka ce Abubakar wa Umar, ita ce maganan Ikrama. Akwai wanda suka ce al-ulama su ne malamai, Qatada da Ibnu Jurayj. Sannan akwai wanda suka ce su ne umara'us saraya, ita ce maganan Ibnu Zaid da kuma Muqatil. In an nada komanda ya tafi yaki, to wannan komandan da aka nada a wajen yaki shine ulul amri, ta yadda idan abu ya taso na tsoro ko aminci, to amma yadda abu zuwa gare shi ba abu ba ne da ya kamata a ɗauka a yada cikin ainihin wato al'ummar ainihin wato musulmi. To yanzu babban matsalar da muke samu, hatta mu kanmu malaman muna da matsala, masu karantar da addini, da mu ɗaliban ilimi da malaman mu duk muna da matsala. Malami ne zai karantar da ku cewa in ja'akum fasiqun bi nabai, amma shi bai tabayyana. Ran juma'a ba wani kawai zai tsaya kwanan mambarin shi, ka gan shi da jarida a hannu, sai ka taho za fa kawo huɗu ba, kawai sai ma sallama, sai ka tsaya sai ce a akramaka Allahu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nan fa wata musiba tana faruwa a garin nan. Sanda yake maka bayani ga jarida a hannun shi, kai ɗauka kake bayanin da yake yana cikin jaridar. Sai ka hau mumbari ka jujjuya ka istirja'i ka saki bayani, sai an gama an ce to akramaka Allah, wannan labarin kuma daga ina? To daga nan ne fa wajen neman labarin haƙiƙanin me ya faru, to nan ne kuma zaka ga an samu matsala. Saboda haka in kana karantarwa ka yi taka tsantsan, wani lokaci wani zai kawo maka labari, shi kanshi mai kawo maka labari muttaham ne, tuhuma shi ya kamata kai. Babu ba ne da zaka zo kawai ka hawo wajen karatu kai, a'a ba a yin haka, sai an yi taka tsantsan. Kuma da dama daga cikin ustadai da ɗaliban ilimi an faɗa wannan tarkon, sai mutum ya faɗi magana, duk abin da yake labari ne zaka zo ka bayar ka ce an yi kaza kaza ya faru, to kai hankali ne shi. Gara in yi fatawa yau in yi kuskure in janye ta yafi sauƙi da zo in ba ku labari in ce wata waƙi a ta faru, sannan gobe zan ce to jama'a da Allah ya haƙuri, wallahi labarin nan da na bayar ba haka yake ba, yana da matsala. To shi yasa bincike ya kamata a kan kowane irin abu, sai an tabbatar da shi kafin a ɗauki mataki a kan shi. Da haka Allah sai ya ce walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum to la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, da waɗanda suke istinbadi su tsamo hukuncin abu su sanar da su, da sun sanar da su ya hukuncin yake. Al-istinbatu kuma sun ce al-istikhraj shine fitar da abu, wan nabtu shine al-ma'u yakhruju min al-bi'ri awwala ma tuhfaru, Ruwan da yake fitowa daga rijiya farkon lokacin tono shi. Wal inbatu wal istinbatu shine ikhrajuhu, fito da abu. Wani mawaki yana cewa na'am sadiqan wal fa'ilul qatilul ladhi idza qala qawlan anbata al ma'a fi thara. Sannan Ibn al-Arabi yana cewa yuqalu lirrajul idza kana ba'id al-izz wal man'ati, mutumin da yake yana da wato buwaya madaukakiya da kuma ƙarfi, ma yajidu aduhu lahu, sai a ce masa nabadan. In ya zamanto kana da ƙarfi da buwayar da tsakanin kai da makiyanka su ka musu tazarar da ba za su iya kaiwa zuwa gare ka ba, sai a ce maka nabat. Kabu yake cewa qaribun tarahu la yanalu aduhu lahu nabadan abal hawana qutubu. Da haka sukan ce wan nabtu alladhi yastakhrijunahu almiyah wan nabat min al-ardi. Al-farra'u yake cewa nabata misla istanbata wa nabata al-ma'u yanbutu bid-dammi wa fatiha. Akan ce nabata yanbutu wa nabata ainihin wato yanbatu. Al-imam al-Qurtubi a cikin al-Jami'u li ahkam al-Qur'ani nashi yake cewa lam yuhaddithu bihi wa lam yafshuhu, ba sa ba da labari akan abu, ba sa yada shi, hatta yakuna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam huwa alladhi yuhaddisu bi nafsihi wa yafshihi. Sai idan annabi za su faɗa ma shi zai ba da labari, sannan shi zai yada shi. Yace wa ulul amri wa hum ahlul fiqh wal ilm, su ne ma abuta ilimi da fiqh. Anil Hasan wa Qatada wa ghairihima wa Siddi wa Ibn Zaid suka ce alwulatu su ne shugabanni. Kenan kaga kullun idan matsala ta taso ana buƙatar a dinga samun kyakkyawar alaƙa da shugabannin al'umma da kuma malaman al'umma, don su ne za su haɗu in abu ya taso a nemo wa al'umma mafita. Amma duk al'ummar da ya zamanto tsakanin shugabanninta da malamanta ba ta da kyakkyawar alaƙa, to sai dai la haula wala quwwata illa billahi. Su shugabanni galibin su ba gaskiya suke so ba. In kana karantar da addini to so suke sai dai ka zama yaran su, abin da suke so shi zaka faɗa musu. Ba kuma a yin addini haka, ba a yin haka. Ni da wani yana kan kujerar gwamna mun taɓa magana da shi, ya faɗa mu, ya ce malam ka ga komishinoni muna da su, ya ce amma wallahi Allah ya jarrabe mu, duk mutumin da zai zo ya faɗa ma gaskiya za ka ji baka ƙaunar shi, amma wanda zai zo ya kawo tsegumi to shi kenan ya ce wa excellency aka yi hankali da wani shi ma faɗan adawa ne fa. Eh, wani lokaci magana za ka yi ta gyara, shi kenan sai a juyar da maganan a yamutsa ta a abin nan ɗinta. An fahimta yi? Saboda haka don haka yi zamanto idan kana karantar da addini, alaƙarka da shugabanni alaƙa ce ta gaskiya. Duk wanda za ka faɗa mai gaskiya, kada ya tsammanin za ka faɗa mai abin da yake so ne. Ba za ka faɗa mai abin da zai mai daɗi ba, sai dai ka faɗa mai abin da zai cece shi. To su kuma galibi sun fi son wanda zai je masu fadanci. To shi yasa duk kuma wanda zai matse su, in dai gaskiya zai faɗa musu, alga ta malam ya ake ciki, ka ce excellency akwai fa matsala ba, wallahi jama'ar gari kan akwai matsala. To in kana faɗan matsalolin dan ai gyara, to yanzu nan da ga wani daga cikin ulaikal muqarrabuna ya fara kawo cewa to wannan mutumin fa ya kamata da yadda za a waje da shi, in ba haka ba zai kawo matsala. Kuma in kana karantar da addini, duk wanda zai yi mu'amala da kai a matsayinsa na mai mulki, to ya kamata ya zama mu'amalar ka da shi mu'amala ce ta ka faɗa mai gaskiya, ba ka mai fadanci ba. In zan mu'amala za ta yi ce, in ba za ta yi ba kowa ya kama gaban shi. In fa Allah kake nufi, sannan kana nufin gidan lahira. Amma in ba Allah kake nufi ba, za ka koma kai ma ka zama abin rima a sha kiɗa, sai ka zama ɗan inna rububi kawai, haka za a ci gaba da tafiya. Wannan shi ne. Da haka ya kamata shugabanni su ji tsoron Allah, su dinga mu'amala da waɗanda za su faɗa masa gaskiya. Sannan malamai wajibi ne a kansu, kuma wallahi mun san akwai waɗanda suna iya ƙoƙarinsu. Idan aka zo wasu taron da wasu waɗanda kake ganin shugabanni ne ba za a iya faɗa masa gaskiya ba, Wani malamin in ya miƙe yana magana, za ka ɗauka daga nan lahira zai ce, don ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa a babin latubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu. Za kuwa mutane bayani, ba za ku ainihin wato ɓoye musu ba. Wannan shine. To kullum idan ana samun kyakkyawar alaƙa tsakanin masu mulki da masu karantar da addini, to da wannan ake ciyar da al'umma gaba. Amma ko da yaushe in aka samu a cikin al'umma tsakanin masu karantar da addini da shugabanni rigima da rikici ake yi, to da wahala idan matsala ta taso a iya ciyar da al'umma gaba, a iya tsamar da ita daga ainihin wato halin da take fuskanta. Wannan shine. Wasu malamai suka ce umara israya, kamar yadda muka yi magana, shine la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu, shine yastakhrijunahu. Da haka yana daga ciki wasu suka yi magana cewa alistinbatu, akwai wasu arna na Larabawa da suke zama a daji da ake ce musu nabatawa, kamar yadda malam mai zuri yake cewa kafa bil mar'i aran an tarahu jahulan sa'imar ra'ayin nibati. To wayannan mutanen, saboda zaman su a daji da ƙwarewarsu da sanin yanayi na daji, idan aka taho ana neman ruwa, da sun kalli waje za su iya cewa nan wajen in haka za a samu ruwa ko ba za a samu ba. To kaga wannan, dan kana shiga daji ba dole ba ne ya zama kana da ƙwarewa irin wannan. Malamai da suke kallon Qur'ani da hadisi su fitar da hukunci, wannan ba aikin kowa ba ne. Shi yasa aka ɗauko waccan kalmar aka alakanta ta da wannan. Yadda ba aikin kowa ba ne kallon waje a daji kai ka ce za a samu ruwa, to ba aikin kowa ba ne kallon aya da hadisi a fitar da hukunci, ba aikin kowa ba ne. To shi yasa haka idan matsala ta taso ta tunkaro al'umma, ba aikin duk jama'ar gari ba ne kallon matsalar a ga ta ina ya kamata a fito mata don a samu mafita. Aiki ne na wasu ɗaiɗaikun mutane da Allah ya ɗora ma. Farko su ne shugabanni, na biyu sannan sai malaman al'umma. Da wannan ne ake samu a fitar da mutane daga ciki. Allah sai ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falala Allah dai akan ku ba. Laula harfin tina'in ne liwujudin, harafi ne na hana abu, wato saboda samuwar wani abu. Ba dan falalan Allah, shi yasa suka ce fadlu wato mubtada ne, kabarinsa mahzuf ne. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu mawjudun, ba dan falalan Allah da rahamarsa da ya akan ku ba samammiya, to da mafi yawancin ku sai sun bashe dan. Shi yasa a wajen falalar Allah malamai suka ce na farko falalar Allah da ya ce walaula fadlullahi alaikum, na farko ita ce aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan falala ce. Na biyu al-islam, musulunci falala ce. Sannan na uku alqur'ani falala ce. Sannan na huɗu su ne ulul amri, shugabanni. Shi yasa Ibnu Taymiyya yake faɗa, ba taɓa samun wata al'umma ba suna da shugabanni su ɗauki makami su ce sai sun kawar da na kai, sai kaga bala'in da za su kawo ma al'umma ya fi gyaran da za su yi. Ba yau kana ganin wayannan shugabannin ba kaza kaza kaza, to yanzu da za a sanar da doka a ce shikenan an cire doka daga yau zuwa gobe, kowa ya abin da ya ga dama, in ka ƙwace kayan wani ba shari'a, in ka kashe wani ba shari'a, daga yau zuwa gobe za ka yi mamakin abin da zai faru, za ka yi mamaki. A hakan da kake gani, to zamansu kuma shugabannin ya fi a ce al'umma ta zauna bawa ba shugabanci. Wannan shi ne. Sannan wa rahmatuhu, rahamarsa bayan falalarsa, malamai suka ce abu na farko shine wahayi. Saukar da wahayi rahama ne, shi yasa Allah ya kira wahayi ya ce masa rai. Allah ya faɗi cewa ata amrullahi fala tasta'jiluhu subhanahu wata'ala amma yushrikuna, sai ya ce yunazzilul mala'ikata birruhi. Mai ruhi? Shine wahayi da Allah subhanahu wata'ala ke saukarwa. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Allah ya kira wahayi ya ce masa rai. Na biyu shine al-lutfu, tausayin Allah subhanahu wata'ala. Na uku an-ni'matu, ni'ima. Sannan na huɗu akwai at-tawfiqu. To ba dan wa'annan abubuwan ba, in ka hada wa'annan huɗu, Allah ya ce lattaba'atumu shaytana, da sai mutane sun bi shaydan idan matsala ta taso.
Illa qalilan, sai yan kaɗan daga cikin su. Allah madaukakin sarki ya raba mu da bin shedan. Da haka idan matsala ta taso, wannan duk zai iya shiga ciki, har abin da ya shafi matsalar ganin wata in ta taso, cewa sanar cewa an ga wata a ɗauki azumi ba haƙƙi ba ne na ɗaiɗaikun mutane, sannan ba haƙƙi ba ne na wasu malamai kamar yadda suke sama kansu wannan rigimar. Akwai abin da haƙƙi ne na shugabanni. Annabi ya ce tu'adduna al-haqqal ladhi alaykum, ku ba da naku haƙƙin da Allah ya ɗora muku, nasu kuma ku roƙi Allah akan shi. In sun yi daidai su Allah zai tambaya, ba ku Allah subhanahu wata'ala zai tambaya ba akan wannan matsala. Za ku iya tunawa shekaru da suka wuce kaman 4 ko 5, a nan sarkin musulmi mai alfarma bai ga wata ba, cewa ballantana ya bayar a yi sallah. Wani malami ya yi amfani da wannan damar ya ba da sanarwa, kuma ya ce za su fita su je su yi idi. Mukhalafa wannan abin, fitar su idi ya janyo arna sun yi amfani da wannan daman sun kashe adadi na musulmi mai yawa. Ai ba sai na faɗa muku garin ba. Ai wa ma qawmi lutun minkum bi bai, ba sai na faɗa muku garin ba. Eh, tsakaninku da Allah, da yin haƙuri kada a yi wannan abi al'umman musulmi, da wannan mukhalafar da ta janyo kashe adadi na musulmi mai yawa, wanne ne yafi? Ai ba za ma ka haɗa ba, ba za ma ka haɗa ba. Saboda haka in kana ahli sunna dole ka dinga gudun shuzuz, abin da zaka saba wa mutane ka koma gefe a sanka da shi, kar ka yi haka, ka nisanci irin wa'annan. Akwai abubuwa da malamai sun tattauna su sama da shekara 1000 suna nan a rubuce. Yau idan ina so duniya ta sanna akan wannan abin, ai ta rikici da ni, wallahi sai in je in karanto su, in zo in tsaya. Yanzu nan za ga yan jaridu ana zuwa gidana da manya-manyan kyarkurani. To a karama kallawa an ce ka ce kaza, an ce a kware kuwa. To ko akwai dan ƙarin bayani sai in ƙara bayani, gobe ma in sake takuro wata matsalar. Yanzu nan sai ka din Najeriya ana ta bayani, ana cewa alhamdulillah. To kaga irin wannan me amfanin sa kuma in kai irin wannan? A ba shi da wani amfani. Allah ta'ala ya shirye da mu. Faqatil fi sabilillah.
فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Allah ya ce faqatil fi sabilillah, ka tashi kai yaki saboda addinin Allah ya daga. La tukallafu, ba kallafa ma kowa ba, illa nafsaka, sai kai. Amma wa harridil mu'minina alal qital, ka zuga mu'mine ka zaburar da su akan yaki. Asallahu, ana fatan Allah an ya kuffa ba'sal ladina kafaru, ya kame yaki lokacin da suke kafire ne akan ku. Wallahu ashaddu ba'san, dama Allah shine mafi tsanani gurin azaba, ko mafi tsanani gurin azaba, wa ashaddu tankila, kuma shine mafi tsanani gurin ainihin wato yin azaba ga mutumin da yake mujrimi ne. Malamai sun kawo cewa ɗaya daga cikin sababin saukar wannan ayar shine annan nabi sallallahu alaihi wasallama lamma nadaba nas, yayin da annabi ya shirya mutane don su haɗu da Abu Sufyan a Badar Sugura, to sai ya zamanto sashen wasu mutane sun kyamaci fita wannan yaƙin. Kuma mun san abin da ya faru Badar, ko da annabi ya fita bai fita da niyyar, a ya fita ne ala ghairi mi'adin, sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo yaki. Wannan ita ce maganar Abu Saleh daga Ibn Abbas. To dan haka da ya zamanto wasu na kyamar su fita, sai Allah ya ce faqatil fi sabilillah. Da haka shi yasa suka ce wannan fa'un din waqi'a ce fi jawabin sharti muqaddar, sai ka kaddara wani abu. Da haka qatil zai zama fi'lu amrin ne mabniun ala sukun wa fa'iluhu anta, da annabi aka fara magana. Fi sabilillah kuma aljaru wal majrur. Da haka sai ka kaddara in afraduka wa tarakuka wahdaka, to faqatil fi sabilillah. In mutane sun watsar da kai sun ƙyale ka, to ka tashi kai yaki ko kai kaɗai ne saboda addinin Allah, saboda la tukallafu illa nafsaka. Da haka wajen fiɗin suka ce jawabi ne na wa man yuqatil fi sabilillahi Wanda ya yaƙi saboda addinin Allah ya ɗaga a ayar da muka karanta a baya, fayyuqtal fayaqtul aw yughlab, ya kashe ko a rinjaye shi, shine sai Allah ya ce to faqatil. Wasu ka ce a'a, yana da alaka da ayar da muka karanto a baya, wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustada'afina min ar-rijali. Sannan jihadi a nan wajen shine wanda Allah madaukakin sarki da ya ce fi sabilillahi yana nufin wato jihadi yake nufi. La tukallafu illa nafsaka shine ai illa al-mujahadata, sai ƙoƙari da kanka. Al-imam Fakhruddin Razi ya kawo a cikin at-Tafsirul Kabir, ya ce dallatil ayatu, wannan ayar tana nunin cewa ala annahu sallallahu alaihi wasallama kana ashja'il khalqi, annabi ya zamanto shine wanda yafi kowa jarumta a duniya. Wa a'rafahum bi kayfiyatil qitali, sannan yafi kowane mutum a duniya da ka sani ya ake yin yaƙi. Li'annahu ta'ala ma kana ya'muruhu bidhalika, domin Allah ba zai umarci annabi da wannan ba illa wa huwa sallallahu alaihi wasallama mawsufun bi hadhihi sifa, sai idan annabin ya siffanta da wannan sifar. Kuma ya ce wa laqad iktada bihi Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu. An ce inda saniyar gaba ta sha nan ta baya za ta sha ko? To tunda dama shine babban abokinsa, sai ya ce kuma Abubakar Siddiq yayi koyi da shi haisu hawalal khuruja wahdahu, lokacin da sayyidina Abubakar yayi ƙoƙarin ya fita ila qitali mani'iz zaka, zuwa ga yaki waɗanda suka hana zakka shi kadai. Mun san cewa bayan Annabi Muhammad ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah, sahabbai sun ga tashin hankali. Tunda mun faɗa a baya cewa ƙarƙashin wa man yuti illaha war rasula, akwai wanda zai zo ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ina son ka, ba na yin haƙuri sai na taso na kalle ka, in na koma gida in na tuna za ka mutu zan mutu, ko na shiga aljanna akwai matsala, saboda tsabar ƙaunar da suke wa Annabi Muhammad. To kwatsam rana ɗaya bayan rashin lafiya da ya na kwana 10 wani abu, sai aka waye gari aka ce annabin nan ya mutu. Wannan ita ce matsala ta farko. Anas dan Maliku ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je garin Madina da aka yi hijira, ya ce duk abin da ke Madina sai da haske. Ya ce amma ran da Annabi ya bar duniya duk abin da ke cikin garin Madina sai da ya do. Amma ce annabin ya rasu ba wanda zai iya faɗa. A ce ma annabin ya mutu ba mai iya, saboda yadda matsalar take da nauyin gaske. Shi yasa Annabi ya ce in musifa ta afka maka kana musulmi, to ka tuna ran da na bar duniya na koma zuwa ga Allah. Tun daga ran da babarka ta haife ka har ka koma zuwa ga Allah, duk masifar da zaka ci karo da ita to bata kai ranar da Annabi ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah. Yanzu wannan rigingimun da ake da Annabi yana cikin al'umma za a yi? Ai ba za a yi ba. To wannan ita ce matsala ta farko. Sai da na Abubakar ya zo, sai na Umar ya zara takobi cewa duk wanda ya ce annabin ma ya mutu sai ya tafi lahira. Ko ba wanda ya isa. Ya zo ya wuce ya kalli Annabi yana kwanci, ya buɗe shi ya sumbance shi ya ce masa ɗifta hayyan wa mayyatan ya Rasulullah. Ya zo ya hau mumbarin Annabi Muhammad, yawa mutane khutba, ya ce musu man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyul la yamutu. Sannan ya ja aya wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. To lokacin ne yana karanta ayar kawai sai kowa ya ɗauka. Akwai wanda suka ce wallahi sun manta cewa Allah ya saukar da wannan ayan a Qur'ani, sun ɗauka a ranar aka saukar da ita, saboda yadda musifar ta dake su ta rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan Annabi ya bar duniya, Abubakar Siddiq ya ga jarraba. A lokacin shi Annabi ya bar duniya ɗan kwanaki fa ba daɗewa aka samu kashe-kashen mutane wanda suka yi ridda kusan mutum 10. Ga Aswadul Ansi, ga Saja'at Tagalabiya, ga Musailamatul Kazzab, ga Mani Izzaka, ga wane ne ga wane ne. Sannan a daidai lokacin kafin Annabi ya rasu ya naɗa rinduna ta Usamatu ɗan Zaid za ta tafi yaƙin Mu'tad.
A wannan lokacin aka zo aka bashi shawara, aka ce ya kalli hatsarin da Madina ke ciki, kai ya bari wannan rundunar ta fita. Ya ce wa shi annabi ya kulla abu da hannun shi ya warware? Ya ce wallahi in za a kai yana kallo a garin Madina ana jan iyayen mumine matan annabi a ƙasa, kannuka na jansu, ya ce ya rantse da Allah ba zai iya kwanci abin da annabi ya kulla da hannun shi ba. Ya ce wallahi wannan rundunar sai ta tafi. To shi yasa na Aisha take faɗa, take cewa musiba ta sauka ga babana bayan annabi ya koma ga Allah, musibar da da akan fangalalan dutse babba ta sauka, to da dutsen ba zai iya ɗaukar rigima ba, amma haka sai da na Abubakar ya ɗauke ta. To tunda annabi shine ashja'un nasi, to kaga sai ya zamanto na daga cikin dalilan da yake nuna cewa Abubakar ɗin ya fi kowa, sai ya zamanto shi ya fara koyi da shi akan wannan mawqifin. Sanda suka tattauna da shi da Sayyidina Umar akan mani'iz zaka, cewa ya zaka yaƙe su, sayyidina Abubakar ya ce masa la uqatilanna man farraqa baina salat, ya ce na rantsi da Allah sai na yaƙi duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. Yace Allah zai ambaci sallah da zakka a Qur'ani sama da waje 50, amma su ce sun yadda za su yi sallah ba za su ba da zakka ma. Yace kai bari in faɗa ma, idan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna koro zakka su kawo ta da igiya ko da ɗan ƙaramin ɗan akuya, yanzu su koro zakkar ba igiyar ba, ya ce wallahi sai na yaƙe su akan shi. Yace wallahi sai na yaƙe su akan shi. To haka aka yi a shekara 2 da 'yan watanni da bai bar duniya ba, duk wannan bala'in da ya taso sai da ya share shi, sannan ya koma zuwa ga Allah. Shi yasa ayat da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dini, wanda ya ridda a cikin ku ya bar addinin musulunci, to fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, Allah zai zo da wasu mutane, sai ya kawo shi qaumin nakira dan a nuna maka suna da wata daraja ba irin taka ba. Sannan yuhibbunahum wa yuhibbuna, sifarsu suna son Allah, Allah yana son su. Sannan a izzatin alal kafirina, ay azillatin alal mu'minina, a izzatin alal kafirina, suna da kankan da kai ga masu imani ɗan uwansu, amma fa idan arni ya haɗu da su yana gane cewa ya haɗu da maza. Sannan yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna, suna jihadi dan addinin Allah ya daga, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Shi yasa al-Imam Hassan al-Basri sai ya ce to wannan wa hadha Abubakar wa ashabu, wannan Abubakar ne da sahabbansa, dan riddar ta faru annabi yana da rai ba, sai bayan bashi da rai ta faru kuma Allah ya turo shi yayi maganin wannan riddar. Amma wayannan mutanen masu aqidan zagin sahabbai cewa suke wai sai da na Abubakar, wai wayannan mutanen da ya yaƙa musulmi ne, wai ba ridda suka yi ba, wai a'a wai sun yarda da kalifancin Sayyidina Ali ne, ba su yarda da kalifancin Abubakar ba, sayyidina Abubakar ya je yaƙe su. Allah ya tsine wa makare shi. Haka suka faɗa. To sai suka manta, ka san ita ƙarya in za ka yi ta ka bata kariya, to in kai ƙwarya ƙwaɗe sai ka sake yin guda 10 wacce za ka ƙara ɗayan da ita. In ba haka ba kana gini kana tattoshe nan, mutane na hango ka a matsayin wawa, baka san me kake yi ba. Sun manta cewa cikin mutanen da suka dafa masayidina Abubakar aka je aka yaƙin nan akwai Ali bin Abi Talib. Ɗayan biyu har yanzu na ta yi tambaya ba wanda ya bani amsa a cikinsu. Ko dai ku yadda mutanen nan ridda suka yi shi yasa aka yaƙe su, kuma Sayyidina Ali ya dafa masayidina Abubakar aka yaƙin nan. In ko kun ce a'a musulmi aka yaƙa, na farko mai hukuncin Sayyidina Ali da yana sana musulmi ne ya dafa aka yaƙe su? Ɗaya. Na biyu, a cikin mutanen nan da aka yaƙa akwai matar da aka ɗauko aka bashi a matsayin sadaka daga ƙabilar Banu Hanifa ta Musailamatul Kazzab. Ita ta haifi yaron nan da duk duniya ta sani, Muhammadul Hanafiya. Mai hukuncin ɗauko matar da aka bashi ya kwanta da ita har ta haihu? Wannan amsa su za su bayar. Wannan kutun da kun ce haka abin yake, to wannan tambaya muka yi muku, duk kuma wanda yake da amsa muna jiran shi. Wannan shine. To dan haka wannan shine yake cewa wa man alima anna al-amra kulluhu bi yadillahi wa annahu la yahsul amrun min al-umuri, duk wanda ya san al'amari a hannun Allah yake, babu yadda za a yi wani abu ya faru Sai illa bi qada'illahi sahula lahu zalika. To Allah zai sauƙaƙe maka wannan. Duk in kasancewa abubuwa a hannun Allah suke, idan Allah ya saka aikin addini, ka yadda addinin nashi ne, komai daga hannun shi yake zuwa. Da zaran zaka yi abu baka kallon wani, kawai zaka tashi ka nemi taimakon Allah ne kawai. Kuma ko kai kaɗai ka fara yin abu, kai dan Allah ka gani, ka yadda ba naka ba ne, na Allah ne, to ka jira ka gani, kai kayi naka, zaka ga ta inda Allah zai kawo maka gudunmuwa, da inda kake tsammani da inda baka yi ainihin wato tsammani ba. Shi yasa Allah ya ce la tukallafu illa nafsaka, ba mukallafa ma kowa ba sai ainihin wato kai muka kallafa ma, muka ce ainihin wato kai wannan aiki. To saboda haka na ga lokaci yana ainihin wato dimfaran mu ba tare da abin da za mu faɗa ba ya ainihin wato ƙare. Saboda haka wannan muguwar aƙida da take ta ƙoƙari sai ta mamaye wannan gari na Sokoto, kuma ba za ta iya ba. Su Shehu in banda ma yanzu ranar nan ina sauraron karatun Malam Nura Hausa na Allah ya saka masa da alheri. Yace in banda mutane sun lalace an ƙi karatu, yaushe ne garin Sokoto wani zai zo musu da abin da ya saba ma sunnar Annabi kuma ya karbu? Ai bai yi wa ai. Su Shehu su ɗauki dogon lokaci suna karantar da sunna, su Abubakar ɗin nan, su Umar ɗin nan, ko daliyar shi ka karanta sai ka ga yana musu addu'a da tawassuli da suwa. Amma wani ya miƙe ya ce anna ne, wai shine musulmi, kuma wai a ci gaba da mu'amala da shi a matsayin musulmi. Haka ake, saboda wasu munafikai ne, munafunci ya cika zuciyarsu. Da ka taɓa waliyinsu ko shehinsu yanzu sai ƙura ta tashi. Amma an taɓa sahabbai sai ga wanda ke taɓa sahabbai kuma suna bashi mafaka, suna alaƙa da shi. Su sahabbai ba waliyai ba ne. Eh, haka ake. So saboda haka dukkan wanda zai dafa wajen a kare waɗannan abokan na Annabi Muhammad, wallahi muna tare da shi kowa. Duk kuma wanda zai dafa wajen yaga an zubar da mutuncin waɗannan abokan na Annabi Muhammad, to lallai ya shirya duk kuɗin da yake ganin ya tara ko ƙarfin mulki ko waye, wallahi za mu yi fito na fito da shi iya yadda za mu iya. Kuma addinin na Allah ne za mu bari, mu za mu yi abin da za mu yi, Allah zai abin da zai wannan shi ne. Amma wallahi babanka ma kuka isa insa da shi ba za ka gama da duniya lafiya, ballantana abokin Annabi Muhammad. Saboda haka wa'annan mutane sahabbai, kamar yadda Shehu na Abdullahi Gwandu yake faɗa cewa rijalullahi ansarur rasuli huwa dirgamu summa humu shubulu humu qata'ur usul kufri qata'an bi asyafin ta'ul lahana sulu. Wa'annan su ne, Allah ya ƙara musu yadda. Da haka za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.